ISWAP Boko Haram ta hallaka kwamandojinta uku daidai lokacin da al'ummar Borno ke azumi da addu'o'i, daga shafin Barista Bulama Bukarti. ISWAP Boko Haram, reshen ƙungiyar ta'addanci ta IS masu tada ƙayar baya a ƙasashen yammacin nahiyar Afirka, ciki har da Najeriya, ta hallaka manyan kwamandojinta uku a ran Litinin. Ƙungiyar Boko Haram ta hallaka kwamandojinta guda uku a ran Litinin, bisa ƙin amincewarsu da sabbin tsare-tsare da ƙungiyar ta samar na cewa a duk sa'ilin da suka kai farmaki, walau a gari ko kan jami'an tsaro, nan duk wani jami'in soji da 'yan ta'addan suka rutsa da shi a wurin, to kar a kashe shi matuƙar ya ruga, idan kuma sun kama shi to kada su kashe shi, amma idan an kashe shi ne yayin musanyar wuta to wannan babu laifi. Idris Albarnawi, Abu Maryam da Abu Zainab su ne manyan kwamandojin ISWAP Boko Haram uku da suka ƙi amincewa da wannan tsare-tsaren. A dalilin haka ne ragowar kwamandojin waɗanda suka amince da tsare-tsaren suka haɗa ƙarfi wajen kashe waɗancan ukun da suka ƙi ko suka bijirewa sabbin dokokin. Kwamandojin ƙungiyar da aka kashe su, su ne suka taɓa bijirewa shugaban ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam wato Shekau a shekarar 2016 dangane da kai farmaki cikin tsari. Nan take Abban Shawima da Lawan Abubakar suka maye gurbin waɗancan kwamandoji uku da ƙungiyar ta hallaka. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, Allah ka wargaza kawunan babbaƙun azzaluman Boko Haram da duk wasu 'yan ta'adda a ƙasar nan, ka ba wa jami'an tsaronmu nasara a kansu.